Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Suna na Right Honorable Yawo Abdullahi Yan Shana, shugaban hukumar Community Promotion Council. Wannan rana rana ce ta farin ciki da Allah ya nuna mana za a rantsar da ko ana rantsar da ciyamomi na local government 44 da mataimakansu, kuma 44 nan cif 'ya'yan jam'iyyar APC ne, wanda babu bara gurbi, duk 'yan jam'iyyar APC ne. Muna yi musu fatan alkhairi, muna kuma daɗa jawo hankalinsu da su yi aiki kamar yadda mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake, su riƙe al'umma, su riƙe kambun wannan jam'iyya tamu ta APC wajen kyautatawa al'umma da yin aiki ga jama'a kamar yadda mai girma gwamna yake. Dama an ce daga na gaba kan ga zurfin ruwa. Muna kira gare su da su koyi ga mai girma gwamna Khadimul Islam yadda yake tafi da jihar nan tamu ta Kano. Duk da abin da aka samu komai kankantarsa, kana ganin yadda ake aiki, ake kyautata mutane, ake biyan albashi, ake da abubuwan da ya dace, wanda waɗansu jihohin ko albashi ba za a iya biya, amma za ga Kano ana aiki, ana kyautata al'umma, ana tafi da jihar kamar yadda ya kamata. Da haka na
Wani ƙoƙari za ka yi a matsayin ka na shugaban CPC a jihar Kano?
Duba doka ta jam'iyyar ta ita wannan hukuma ta CPC, kowanne shugaban karamar hukuma memba ne a hukumar CPC ko a kwamitin CPC a matakin ƙananan. Saboda haka da abubuwan da ake tare da su ake yi. Ko kwanan nan babu daɗewa, mai girma gwamna ya ba da kuɗaɗe miliyan 20 daidai ga kowace ƙaramar hukuma, wanda tare da ciyamomin na aka haɗu aka gyare-gyaren makaranta. Saboda haka ita aikin hukumar mu daman tare muke tafiya da su kafaɗa da kafaɗa. Insha Allahu za mu yi aiki tare da su kamar yadda muka yi da waɗanda suka huce. Su ma kuma ina kira gare su su baiwa wannan hukuma ta mu haɗin kai domin a tabbatar da abubuwan da ake na ci gaba an tabbatar da su a wannan jiha tamu.